Ban ga laifin tsohon nan ba, haba kai kai jama'a. Akan menene ake tabbato har ma da ba'a? A maimakon fa a ce duka mai tai mai addu'a. Na Daura fari dogo ne sarkin fara'a. Baba Buhari nake magana, kowa ya shina. Shekara 3 in mun mance, to duka duk mutuna. Jama'ar mu ta North East, yanzu da ƙofa nake magana. Ku tuno baya, in kun ka tuno sai mai magana. Baba, mu yau dai ka zama gare mu kamar fitila mai haske hanya, duk mu gani sannan mu kula.
Waɗanda suke so su ga me gwamnati ke yi sun san wani alƙawura muka yi, me muka ce a yaƙin neman zaɓe.
To idan dai da gasken ne a faɗa a cika sai ɗan kumya. Ana ganin Muhammadu ya cika a 3 point ɗin da ya ɗauka. Amma za a bi ta fatawan masana da ke faɗin anema shugaba hisabi ne bisa agreement ɗin da ya ƙulla? To ko ta nan kin kaga Buharin ya biya adashin da ya ɗiba.
Alkawuran Buhari guda uku da suka fi shahara su ne: zai tunkari matsalar tsaro, na biyu zai wato ya yaƙi da rashawa da cin hanci, na uku zai ƙoƙari ya inganta tattalin arziki.
A yaƙi da corruption ɗin nan ne fa Buhari ya kama dala a Ikoyi a kalame kwatin daga albashi, ayyuka da cefanen ƙawa sai abin da ya ɗora. A security kwa ai jiki magayi, tun da sai a zamanin Baba ne fa aka ceci 'yan matan Chibok da kan zuwan babu wanda bai koka ba.
For our children, 250 and more of them to still be in captivity is a shame.
Ko da shike ga su Kabiru Gombe ma sun fara ɗinka wata falmaran maras wuya kan shugaban da ya kyauta a zaɓa bisa tanadi shar'iyya.
Idan muka ce ya ku 'yan Najeriya, zaɓe mai zuwa ku zaɓi shugaba mai gaskiya, sai ku ce Janar Buhari suke wa kamfen. Ku zaɓi shugaba mai amana, sai su ce Janar Buhari ake wa kamfen. Ku zaɓi wanda ba barawo ba, sai su ce Janar Buhari ake wa kamfen. Ku zaɓi wanda ba mazinaci ba, Janar Buhari suke nufi. Ku zaɓi wanda ba ɗan luwaɗi ba, Janar Buhari suke nufi.
Ɗan Najeriya, ka je ka an rage maka aiki, ka haskawa Buhari da Garba waɗancan halika da kanka kai sakare nan, ta yadda tun karen 16n za ka gane na zaɓa. Muna nan tafa da baku labarin ayyukan masamar tashar lantarki ta Mambila da Sapele da azancen da ake kistata suke tsimaye. Ku biyo mu.
Gashi duk mun gane hanyoyi yau ba matsala. Karaba karaba baba muke maka dan kacira. Dawo dawo Buhari, mu ce musu sun makara. Tafi kai nisa, ruwan sama zo mai wanke zufa. Ga abinci ka ba mu dukka muna karaba mu dafa. Domin sanyi ka ce ga nan bargo mu rufa. Amma wayayye shi dai ne zai gane haka.
Muna somawa da sunan Allah ala kulli halin da salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Salamu alaikum da kuma ga mawashin fuɗar taɗin kwai a baka da 'yan magana kan ce ya fi garken kaza, tunda ai sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Dan da a ce yau Allah bai katarshe mu da Buharin ba, da ƙila irin wannan lokaci babu na nutsuwar irin wannan taɗi. Kaga kenan ashe da abin da ke hannunka da shi kake yin bukka. Mun gaya maka mu ci kwanmu mu ƙoshi mu rayu ya fi garken kaza a keji, a wayi gari ma a yi rashin sa'a bird flu ya je shi ya kame yalban za a yi bawan bakanin. Duk daɗin zance da alƙawarurrukan roman bakan da za a yi taimaka ka tuna baɗin ba ta da unhwani babu rayi. Kwaya baka taɗi ne da ke ƙoƙarin sada ka da manufofi da ayyukan ma Muhammadu shugaban ƙasar Najeriya da nufin yi maka ƙaimi kan goyon bayan da kake mar a mulki ya saɓi zarce. Ƙungiyar Muhammadu Buhari Brigade MBB suke ɗaukan nauyin kawo shirin. Bisha Allahu kuma ana jin ƙwaya bakan a tashar Bishin ta Abuja, Alferi da Radiyon Najeriya Kaduna a garin Muhammad Nasir. A Kano ana jin shirin ne a tashoshin Freedom da Rama, a Sokoto da Kebbi a ji ƙwaya bakan a Bishin. Dandal Kura tana sa taɗin a Borno, tashoshin radiyon gwamnatocin Zamfara, Nasarawa da Neja suna sa kwai a bakan a jishi. A Jaskwata an fara jin ma tashar Unity, a Katsina ana sa shi a Vision FM. A jihar Bauchi a ji shi a tashar Globe, sannan Adamawa Rediyo su sanya kwai a bakan har a Adamawan kanta. Za kuma ka iya bibiyar shirin kwai a bakan a dandalan duniya a tafin hannunka a tuta ta adireshin mu na @MBB42019. A Facebook ka Muhammadu Buhari Brigade za ka rubuta, sannan za ka iya ba da gudunmawarka a rubuce ta lambar 0702025.
5820. Kashi na ukun ƙwai a bakan kuma kenan. Yakubu nake gabatarwa kuma kurum aka bani.
Janar Buhari gurin dukkanin mutane, kuma ƙara haƙuri, komai ɗan a hankula ne. Kusan taɓargaza da yawa an kawa ƙasar ne, ba wai waje guda ba, ta kowanne ɓangare ne. Ya ɓangaren corruption da security, mutane sun daƙile ƙasar kuma ta ko'ina hakan ne. Ana ta ƙoƙari neman kawunan zaren ne domin a warware tukun masu binne binne. Talakawa, ku ƙara yin haƙuri, in ji jannaralle. Burin shi taimakawa kasan nan da duk mutane. Tsalle guda ya kai ka cikin rijiya a zaune, sai kai guda dubu bai kawo ka kan tudu ba.
Bincike muke.
In ji Janar Buhari baba.
Ka bincike su kowa.
Ya zuwa yanzu dai a iya cewa ƙasa da wata guda ya rage ma ɗan Najeriya ya je shi ya ƙara fidda mai fishe shi a kwanan watan zaɓen shugaban ƙasar da aka aza na ranar 16 ga Fabrairun wannan kaka. Ka san kuma dama mun taɓa gaya maka, kamar yadda ka sani, zaɓe ne tsakanin waɗanda suka yi shekaru 16 suna da wurura da sagegeduwa irin ta akalan mulki, har dai 'yan Najeriya suka yi wajarar da su suka ce Buhari ne mafitarsu. Da kuma waɗanda ke hanyar rufar shekaru 4 suna ta haƙilan gyaggyara ɓarnakun 'yan sistin ɗin ƙarƙashin shi Malam Muhammadu mai shirin saɓizarce. Su ne dai suka fi suna a takarar da za a yi ran 16n. Takarar da mafiya yawa ke ganin da a ce ma demokaradiyyar Najeriya tana da ta ido, to da wai babu ma batun a zo a kwatance. Wato, malamanmu sun taɓa gaya mana tun a turaka cewa a duk wata tijara babban ma'aunin auna mata maki shine kwatanta zahirin tijarar da alƙawalin da aka gina ta a kayi. A duk wata sabga ta rayuwa, in ji malam, ana mata hukunci ne bisa yarjejeniyar da aka ƙulla mata. Cikak kamala da dattijantaka kau, in ji ya sayyadi, tana samuwa ne bisa samun ka kan abin da ka ce an ce ka ce. Su ma kuma su Kelemen sun ce haka fadansu ya ce musu. To wannan kuma an ce haka zancen yake har a tsari na siyasa, shugabanci da auna iyawan mulki, in ji malaman zamani. Tun kan hawan Buhari shugabancin Najeriya dai, mashahuran alƙawarurrukansa ga Najeriya da 'ya'yanta sun gini ne a Three Point Agenda. Bai kuma taɓa ɓoye su ba a duk mamburan da ya taka. Wato, mun tuna a shekarar 2014 sadda Baba ke ƙaddamar da aniyar takararsa a farfajiyar Eagle Square ta Abuja, wanda mu 'yan Buhari Brigade mun ka halatta. A nan kin zahiran ya gaya wa duniya ya fito takara ga manufarsa.
Fundamentally, security and prosperity. We know the condition we are here in this country. No matter what you have, if you can't sleep in your 100 million naira house with both eyes closed, what is the use of the money? If your children cannot go to school and come back safely, what is the use of life itself? This government has failed.
A samare Buhari akan duro ya ce, ya 'yan Najeriya da jam'iyyar APC, ina mai gabatar da kaina gare ku a matsayin mai neman takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar nan tamu ta APC. Na kuma yi alƙawalin idan Allah ya nufa aka bani dama, zan yi iya ƙoƙari na wajen kyautatuwar tsaro da ya taɓarɓare a Najeriya. Ni Buhari zan yaƙi rashawa da almundahana ta'ala da ta maƙure maƙoshin Najeriya ɗin ta hana ta sarata. Sannan kuma in inganta taɓarɓarewar tattalin arziki wanda sai ya yi ƙwari ne sannan 'yan ƙasa za su samu abin yi. A jawabin ma Muhammadu Buhari a ran ƙaddamar da takararsa a 2014 a filin Eagle Square ta Abuja. Wannan ta sama a wata tattaunawarsa da tashar Muryar Amurka a kwana-kwanan nan. Baba ya gaya musu duk mai son ma gwamnatinsa adalci to ya yi mata maki bisa dogo da agirman ɗin da ta ɗauka.
Waɗanda suke so su ga me gwamnati ke yi sun san wani alƙawura muka yi, me muka ce a yaƙin neman zaɓe. Abu uku ne dai ni dai wanda na san duk ƙasar nan ba jihar da ban je ba muka yi magana a kansu, shine sha'anin tsaro da sha'anin arzikin ƙasa da sha'anin kashe rashawa da cin hanci. To akan wannan uku jama'a sun sani, ballantana jama'ar arewa maso gabas. Da Boko Haram tana riƙe da ƙananan hukumomi kamar 10 aƙalla, yanzu ba su riƙe da ƙananan hukuma ko ɗaya, sai dai sun koma suna ta'addanci. Wato babban ta'addancin da suke shine sai su samu yara ƙanana 'yan shekara 15 da ƙasa, ballantana 'yan mata, su juye masu kai, su ɗaura masu nakiya, Su tura su wurin ko masallatai ko kasuwa ko wurin tashar mota. To saboda haka sun samu wahala wajen ɗaukan mutane, yara waɗanda za su yi wannan ta'addanci da su.
Wanda kuma kila idan har da gaske ne cikar alkawari a cikar kamala. To ana ganin abin da Buhari ya ce zai yi yayin hamma da ƙari. Idan za a biye wa makin masana iya mulki da siyasa ga gwamnatin Mamman ɗin ma kuwa? To a iya cewa Baba ya ci zuwa mataki na gaba. Tun daga su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, malaman jami'an nan a fannin kimiyyar siyasa, na faɗin idan aka kallata Buharin ya tsaya akan manufarsa. Guda cikin ma'aunan auna iyawan mulki, in ji Dakta.
Da farko, yadda za ka auna gwamnati da alkawuranta. Alkawuran Buhari guda uku da suka fi shahara su ne: zai tunkari matsalar tsaro, na biyu zai wato ya yaƙi da rashawa da cin hanci, na uku zai ƙoƙari ya inganta tattalin arziki. To a matsalar tsaro za ka iya bashi maki da ni dai a fahimta ta za ka ce ya ci ko da 55 ne zuwa 60 cikin 100. Abin da i warware masa, i rage masa, i samu kaso 70 zuwa 80, wato matsalar Zamfara ɗin nan da matsalar da ake cewa ta manoma da makiyaya ce. A yaƙi da rashawa da cin hanci nan ma zan iya bashi kaso ko da 50 ne cikin 100.
Wanda kaga kenan in za a biye ta tawilin masanan da 'yan ƙalan lahu ƙala ma'aiki da ke faɗin faɗa da cikawa alama ce ta mummunin bawa. To ashe kenan a iya cewa Buharin a mulki ya iya, amanan ma kuma ya haye. Irin amanar da su Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ke lasafto ta cikin jerin shika-shikan nagartar shugaba, suka kuma ce lalle a manema shugabanci a auna sa, a kallace sa, a kara musu irin waɗancan halika wanda suka yi wa daidai a zaɓar. A wani mambarin babban taro, Sheikh Kabiru Gomban, wanda guda ne cikin manya-manyan malaman diniyar Islama a lardin baƙaƙen fata, ya zayyano wasu halika da ya ce sai mutum bayyin su ya cancanci a zaɓe shi a ƙa'ida irin ta addini. Ko da yake shehin malamin ya yi wani kan da garki kan yadda idan sun faɗa ake musu fiɗa. Amma dai ya ce tun da shi ma a faɗan ɗan ƙida zallahu ne, to aje ɗin ya faɗa. Iyaka dai za su ci gaba da faɗar salsalar shugaba a mahangar addini ta yaso kowa ya auna ya ga wanda ya dace da halikan, idan naka ne ka ɗauka, in ba naka ba ne ka ja jiki, simple. Don haka ga falmaran nan ba wuya ba kuma suna, to amma duk wanda ya ara. Man Kabiru ya ce to ya je shi ya yafa.
'Yan siyasa kuma da adalci, in mun faɗi gaskiya kada ku ce za ku siyasantar mana da ita. Yana bakanta mana rai idan muka ce ya ku 'yan Najeriya, zaɓe mai zuwa ku zaɓi shugaba mai gaskiya, sai ku ce Janar Buhari suke wa kamfen. Ku zaɓi shugaba mai amana, sai su ce Janar Buhari ake wa kamfen. Ku zaɓi wanda ba ɓarawo ba, sai su ce Janar Buhari ake wa kamfen. Ku zaɓi wanda ba zai sace kuɗin ku ba, sai su ce Janar Buhari suke nufi. Ku zaɓi wanda ba mazinaci ba, Janar Buhari suke nufi. Ku zaɓi wanda ba ɗan ƙungiyar asiri ba, Janar Buhari suke nufi. Ku zaɓi wanda ba ɗan luwaɗi ba, Janar Buhari suke nufi. Ban gane ba. A saurara, wayannan sifofin da na ambata, Allah da Annabi ne suka faɗa ko ba su suka faɗa ba? Ina tambaye kowa suka faɗi wannan. To dan muna jin tsoron ka ce da wani ake, sai mu ki faɗa mutane abin da Allah ya ce a faɗa. Ni ne na ce kar a yadda a zaɓi wanda ba zai iya riƙe amana ba. Kabiru Gombe ne ya faɗa ko Allah? Ko an samu ya ku bayin Allah? Kabiru Gombe ya faɗa ko Allah? Aya ce ko ba aya ba ce? A ina take? Ni na saukar da ayar? Daga Gombe na zo da ita? In baka yadda da kanka ba, ka Allah ya sa ka yadda da kanka, bai dame mu ba. Amma wannan zai hana mu faɗin gaskiya? Ba zai hana mu faɗin gaskiya ba.
Wannan kuma kwatance na Kabiru na Gwamban kila ya kuma janwowa mai ruwandin ɗin taɗin ƙwanmu na mabuɗin kunne wanda da shi muka yi basmala. In za ka iya tunawa, mu 'yan NBB tun a karan farko da muke zayyanar dalilanmu na zo a yi Mamman, ciki har da maganar cikan nagartarsa ta mummunin bawa irin wannan duniyar dai da muke ciki, muna ganin sai an tona. Kaga dai Baba ya yi zaman bariki matsayinsa na tsohon soji, irin zaman da aka ce irin na noman salak ne, komai kai halas ne a barak, tunda babu kwaba, ana ganin kowa shi ya kawo kai ne, babu wanda aka yi wa goron gayya. Amma ko a lokacin wannan zama ko irin shagalan nan ta masu ɗamara, Muhammadu bai ruɗu da shagalin ba.
Ko a can kin baya tsotse bashi kuma miss down da mata, kai Muhammadu baya goho. Ɗabi'un da ake ganin ga mu 'yan yau suna neman zama iwa busa bansin ka jefar da filta. Kuma baba baya cikin 'yan sikiro, 'yan asiri da a zamanin mu har ƙungiya ce da su da satamfi. Mu 'yan Muhammadu Buhari Brigade MBB mun taba gaya maka labul ɗin tsarkin bawa na da tasiri kan duk sabga tasa. Dumaniya da hankalin basiran mai kiyaye dokokin Allah sukan ɗaran na mai ma iyakar Allahn kutse. Musamman ma a sabga irin ta mulki da nankin babu abin da kan yi rana a shugabanci irin wisdom, ita kuwa ilhama ba ta zuwan ma ɗan caku ko ɗan wata gangano. Mun gaya maka cikin sharuɗan shugaban da za a buƙata da kwai wanda ya kame gaburan aikata kaba'irai, giya, zina har da suludu. Kaga kautun kan aje da nisa, ga su Malam Kabiru Haruna suna ta taya mu. Ya Shek, kwantar da hankalinka, sun ɗau haske, dama tun can usuli ai bambancin mai sunan Muhammadu da waninsa a bayyane yake ko a tsabi'a. Allah kuma ya ƙara datar da mu da ɗauko hanyar gaskiya. Ko a makon jiyan kuma ka ji mu da raburan baban baka, babban malamin nan na addinin Kirista da ya yi doguwar huɗuba kan an karas da 'yan ƙasa na su tausayawa baban. Kuma kada fa ka manta raburan bakan nan Inyamuri ne mazaunin Enugu, bare ma a ce da shi da Buharin suna da alaƙa. Kirista ne da tun da jimawa dama Allah ya kimsa masa sanin nagartar baba. Sanin hakan ne ma in baka ya taɓa gaya wa duniya wata rana cewa hurazan ɗinmu fa ba dai mutum ba sai dai Allah. Duka dai don mu kuma tabbatar maka da cewa Buharin ba hantsi ne leƙa gidan kowa ko ina da kwai shi. Kana dai gani jiya in baka, yau ko Kabiru, ka san kuwa ai an game. Ko da shike a makon jiyan da kwai wata gaba a sautin can na ganye da muka yi reserve ɗinta mai mata bahasi a wannan mako. Ka san a wata firarsa da tashar Amurka ya ce wai shi ne zai kawo ƙarshen tada ƙayar baya, sannan zai ɗebi matasa aiki.
Ni a nawa ra'ayi na gaskiya, abin da kawai zai kawo maganin wannan shine mu tabbatar da matasanmu sun samu ayyukan yi ko kuma sana'o'i wanda za su yi wanda hankulansu, don rashin aikin yi ne a gaskiya yake kawo irin waɗannan abubuwa. Don haka ya kamata gwamnati ta mai da hankali ga samuwa matasa musamman ayyukan yi, ko kuma in ba za a samu musu ayyukan yi ba, a samu musu sana'o'i ko kuma jari wanda za su yi kasuwanci da su.
Allah sarki, hasken Juma'a mai goshi ai daga Laraba ake hango shi. Kayi kwastan, kayi BP Garba, do Allah Alis matasa nawa ka ɗiba a hawanka? Kai ba ma matasan kurin ba, har da iyayensu. Mu mun yadda muddin ka hiddo mana list na yawan waɗanda ka ɗiba aiki a hawanka kwastan da BP, to kana da dalili. Kuma wasu matasa kake magana ne, ba wai su ne yau ba har ke biyan su 'yan fawa ba? Ga batun TraderMoni ma duk a gwamnatin Mamman. Ka bi ƙididdiga hawan Buhari zuwa yau, guraben aiki nawa aka fidda, mutane nawa suka unhwana a ɗiban aiki a ma'aikatu da matakan federal government, ba da mazancen masu amsar tukuicin 'yan fawon, tun da shi ɗin wani tsari ne na wucin gadi kan kowa ya samu. A'a, muna magana ne a ƙwaryar aikin gwamnati, mutum nawa aka ɗiba. Muna nan da kiyasin za mu baka in su masu kawo maka zancen ba su da ansa. Kayi BP, kayi kwastam, mu dai mun sani ba wata shaidar da za mu ba da in banda su afti. Ko da dai laihi tudu ne naka, wanda ka tattara ne ke hawa ka gano nawa ne. Haba, dan dai sunan ƙasar da muke ciki Najeriya shi kenan kawai da ka iya karya mahaɗa a banki da wanke galila kai ne mutum, duk ɓannaka sai a mance saboda mun hau wata turba ta fi ɗa'atul mali. Abin da na sani da takaici a ce ire-irensa har yanzu suna da bakin magana, mutanen da nan nan Azazu ya ba mu labari. A zamanin PDP nan ne fa rana tsaka aka je Chibok aka kada kan 'yan makaranta, babu irin matsin lambar da ba a yi ba na su ceto 'yan matan can, amma suka ce su sai sun gama yaƙin neman zaɓe. Kuɗaɗen da aka ware a sayo kayan aikin shiga Sambisan ma suka kasa a tsakaninsu da gwabin basasan North East mu ta shafa. A wannan karo babu mai hankalin da bai ja kunnen PDP ba cewa tafa mai da hankali ta ceto su Larai da Talatu na Chibok. A masu kiraye-kirayen har da Tarayyar Turai, banda irin su Tinubu da suka mai da batun burin ba a waken tsin iwa falallan alwala wajen rera hisanta santa.
For our children, 250 and more of them to still be in captivity is a shame, biggest failure Of ineptitude, incompetency, and a failure of good government. Are you going to continue with that? Are you ready for that change?
Amma ƴan laima iwa bakin uwa sai sake bazama ma suke, saboda tsabar kan tafi da ran ɗan adam. Suka yi ma posting ɗin lamarin ofishin First Lady Patience, ita kuma ta maida abun ma barkwancin na only you waƙa.
Do you come with two teachers? You were not informed too? Eh? Principal? No too. You only you waka come. Okay. Chai. Chai. There is God oh.
Duk fa PDP su Garbance ke da wancan aiki. Ba mu muka yi sa'ar ido da ido da su Laran Chibok ba, sai da baba ya zo shiga mulki. Su Jatau gwajo-gwajo sun gama ma fidda ran ba za su kuma tozali da 'ya'yansu ba. Cikin iyayen yaran Chibok ɗin nan har da wanda idansa ya manne saboda hawaye. Kwatsam da rana ka taron nan sai ga tarho daga Bila cewa su zo su an fanso su Talatu. A kullum muna gaya muku bambancin a bayyane yake tsakanin su Garba da gwamnatin Mamman ko ta huskar sincerity of purpose. Yanzu dai ka diba a mulkin PDP, tunda aka ɗebe su Laran Chibok suka yi shekara 2 a mulki ko a jikinsu, har sai da baban ya zo ya amso su. Amma a zamanin Buhari da aka ɗebi na Dapchi, dududu kwanan su nawa aka ceto su? Ba a taɓa ganin jijiyar damtsan baba ta yi wuta isan nan kin ba, allurarsa ta motsa da ƙyar aka bahi baki, sai da aka amso su sannan talafa. Ita ma akan lashariwa ai kaji abin da ya ce da su Munguno, ya ce da la da Zara duk ɗaya ne a wurinsa, don haka lalle su kwato ta. Yanzu kai ka isa ka shiga Chibok da fastar Garba na Ganye? Ba sai sun ma damu shere ba. Da garin bai shigo kan zuwan Buhari, amma yau kana gani ga su Bajoga mai busasshen kifi nan sun koma ma kawo ɗan baga. Yanzu duk wata zanna bukar ɗin da kake gani kan baba daga Banna suke yomar matsayin tasu gudunmawa, ba kuma sa aiko ta sai sun mata tofi, baba ba dai maye ba. Sa'alan guburo yau an koma harka, a baya kau ko lilo ka gani.
Manyan mu na faɗi suna ta gargaɗi, ba hayaniya ba kwalamniya, yaƙe-yaƙe wannan ya ƙare. Duk halin mu ɗai kuma kallon mu ɗai dan an shiga gyaran Najeriya. Kuma an shiga gyaran Najeriya. Hatta da haka da jihar yamma har arewa, hatta jihar kusu yau duk.